Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman. A yau za mu yi bayani ne kan sabuwar hukuma ta gwamnatin tarayya mai suna National Agricultural Development Fund, NADF, wadda aka kafa a shekarar 2022 domin tallafawa bunƙasa harkokin noma da samar da wadataccen abinci a Najeriya. An kafa asusun ne ta hanyar dokar National Agricultural Development Fund Establishment Act 2022 domin magance matsalolin rashin isasshen kuɗaɗen tallafin noma da kuma ƙarfafa ci gaban fannin noma a ƙasar nan. Babban manufar NADF ita ce samar da hanyoyin kuɗaɗe da tallafi ga manoma, ƙungiyoyin manoma, cibiyoyin bincike da sauran masu ruwa da tsaki a harkar noma domin ƙara yawan amfanin gona, rage asarar abinci a Najeriya. Hukumar na kuma tallafawa binciken horaswa, amfani da sabbin fasahohin noma da shirye-shiryen inganta rayuwar manoma a faɗin ƙasar nan. Daga cikin burikanta akwai taimakawa miliyoyin manoma da ƙara yawan amfanin gona cikin shekaru masu zuwa. Hedikwatar NADF tana cikin ginin Bank of Agriculture a Central Business District, Abuja. A cikin wannan shiri na musamman, za mu tattauna da jami'an hukumar domin jin irin nasarorin da aka samu tun bayan kafuwarta, ƙalubalen da take fuskanta da kuma shirye-shiryenta na gaba wajen bunƙasa harkokin noma da tabbatar da wadatar abinci a Najeriya.
Na'am, sunana Muhammad Abu Ibrahim, ga aikin gwamnati ni ne babban sakatare da kuma babban jami'i na wannan asusu na bunƙasa harkokin noma na tarayya. To alhamdulillah, a wannan ma'aikata tamu sabuwar ma'aikata ce wadda aka assasa ta a shekara ta 2022, a ƙarshen shekara ta 2022, November, a wata na 11 aka assasa ta. A National Assembly ta gurfanar da abin nan ɗin fara wannan ma'aikata tamu. Da cikin ikon Allah mu kuma mun zo nan wajen bayan shekara ɗaya an assasa ta, wato ƙarshen Oktoba muka zo a ma'aikatanta, muka zo don mu jagoranci wannan ma'aikata. So yanzu kimanin shekara 2 da kusan rabi kenan tunda Allah ya ba mu damar jagorantar wannan ma'aikata. To, ita wannan ma'aikata tamu tana da ƙudurori a cikin kundin da aka yi na kafa ta, an sa ƙudurori ko manufofi guda tara. Kamar yadda sunanta yake nuni, asusu ne wanda yake aka assasa shi don ya bunƙasa harkokin noma. Wannan ƙudurori guda tara da suke ciki, guda biyar cikinsu suna magana ne yadda za a yi amfani da kuɗi ko jari wajen assasa don goyon bayan amfani da kuɗi ko a sa jari don a taimaki manoma da bashi, wanda ba bashi ne muke badawa irin na banki ba. Akwai abin da ake kira wholesale lending. Mu bashin da muke badawa babban bashi ne wanda ba mutane ko businesses ko masana'antu ko gonaki za mu ba ba, sai dai su je wajen bankunan su, bankunan su sai su rubuto mana, sai mu kuma mu nemi kuɗin mu ba da. Duk wannan abubuwa an yi su ne don saboda manomi ya samu kuɗi a kan rahusa, manomi ya samu kuɗi a kan hanya mai sauƙi, ko kuma abin da ake kira cost of fund, wato kan dai rahusa, kuɗin su zo mashi a rahusa. In ma bashi ne, ya kasance abin da zai biya yana da ɗan kimani, ba wai irin yadda aka saba karɓar bashi ba a ƙasar nan tamu. Cikin wayannan ƙudurori kuma an yi maganar yadda ya kamata mu yi ayyuka da jihohi na ƙasa don a yi haɗaka a samu ci gaban harkokin noma. Again, wannan ƙudurori kuma sun nuna mana akwai wanda yake magana cewa ya kamata mu ba da support ko mu ba da goyon baya ta harkar kuɗi ga harkar research, harkar kimiyya, ko research kimiyya kenan, harkar bincike na kimiyya ga harkokin noma. Again, kuma dai da ƙudurorin su guda biyar dai maganar mu abin nan ne, sauran hudun ne suke maganar goyon bayan jihohi Goyon bayan bincike, akwai institute na bincike wanda dukkan su makarantu na bincike, akwai su matakai guda biyu: akwai research institute, akwai colleges of agriculture. So wa'annan institutes ɗin su guda 16 muke da su a ƙasar nan, wanda su kuma suna kallon fannin noma daban-daban. Wasu na maganar fure ne, wasu na maganar vegetables, kayan lambu, wasu suna da mandate, suna da kulawa na maybe harkan alkama, wasu kuma suna kallon fure na ƙasa, wato doya da citta da dankali da makamansu. So kowace na da irin nata. Akwai kuma colleges of agriculture guda 17. So sai na ƙarshe shine muna kuma da damar da za mu yi aiki da a mu samu haɗaka da ƙungiyoyi ko kuma ma'aikatu na waje wanda suka zo don su taimaka ga haɓaka harkokin noma a Najeriya. So wannan guda taran dai a dunkule su ne abin da muke.
Wannan
Muna ɗaya daga cikin hukumomi guda 15 da ke ƙarƙashin wannan Ministry ta Agriculture. In ka je yanzu ka kalli jadawalin hukumomin su, zaka ga mu ne na ƙarshe, mu ne 'yan autan cikin su. To alhamdulillah, ban san ko ya zai dace ba ni in yi yaban abin da muka yi, amma dai zan iya faɗin su abubuwan da muka yi. So wato da farko dai muna kallon yadda za mu sabunta harkokin noma, ta yadda za a yi manoma su samu sauƙi, ta yadda za a yi matasa su shiga harkar noma, wanda yanzu in ka kalla, kila ma gwanda irin wurare irin namu, amma Nigeria generally ana son a maida noma kowa aikin kakan shi ne, kakana ya yi noma, ba wanda yake son, balle matasa ba abin nan. So kuma da yake shi harkar noma yana da faɗi, muna zuwa sai muka shirya abin da za mu yi na shekara 5, road map, don kada mu je kawai mu taɓa wannan, mu taɓa wannan. A'a, sai da muka zauna muka samu consultants daga faɗin duniya, wanda in yanzu ana maganar consultants da suke taimakon assasa wuri a duniya, za su iya zuwa cikin na biyar. Boston Consulting Group sunansu. Muka zauna da su muka shimfiɗa abubuwan da za mu yi na shekara 5. A cikin wannan abubuwan da za mu yi na shekara 5, muna da abin nan guda huɗu, guda pillars, mai abin nan, tubali da muka sa guda huɗu, wanda ayyukan yawa ginshiƙai guda huɗu wanda ayyukanmu za su kasance a wannan. Na farko shine maganar inputs, wato sinadari na noma, tun daga iri zuwa taki zuwa feshi, kayan feshi da sauransu. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke son mu kalla. Na biyu shine infrastructure. Nan wajen sai an kama mani agricultural infrastructure, wato ana maganar abubuwa kamar irin su ban ruwa, harkar abin nan na physical environment na gona, maganar ajiya, storage post harvest losses, post harvest rumbuna na zamani, maganar haɓaka noman rani, maganar ban ruwa, maganar shimfiɗa abubuwa, da dai kuma maganar yadda kasuwanni market da abin nan. Na uku shine maganar mechanization, shine wanda ya ƙunshi tun daga taraktoci manya har zuwa na hannu, har zuwa duk dai wani abu da za a yi amfani da wata na'ura don ta bunƙasa kuma ta sauwaƙa harkokin noma. A cikin waɗancan ƙudurorin namu guda tara da ita dokar da ta kafa mu ta nuna, ta kuma ba mu abin nan na duk sadda aka samu wata matsala, musamman emergency, to mu ne ma'aikatar da za mu shiga.
Ɗauki na gaggawa.
Ɗauki na gaggawa, wanda yanzu haka ɗaya daga cikin ayyuka na farko da muka yi shine ɗauki na gaggawa da muka ba manoma sanda aka samu cutar citta a jihar Kaduna. A nan wajen mun taimaki manoma 5,000 da 'yan kai da suka samu wannan cuta a abin nan ƙananan hukumomi bakwai na jihar Kaduna, wanda su ne suka fi noma citta.
Kuma dama su ne.
Su ne, yawwa. Ita kuma citta gaskiya tana da amfani sosai, saboda kafin a samu wannan cutar babu abin da Najeriya ke fitarwa wanda duk shekara yake ƙara yawa kamar citta. Export rate ɗin citta sai ya zamanto shine mafi yawa, ita ke da highest export rate shekara 3 in the running. Da aka samu wannan cuta, sai aka tura mu, mai girma minista na tarayya, daga ma ofishin mataimakin shugaban kasa aka kaddamar da wani ɗan abin nan kwamiti. So muna cikin wannan kwamiti. Wannan manoma guda 5,000, sai aka zauna da masana na noma, sai suka ce to abin da ya kamata a yi shine a sa su su yi juye na abin da suke noma, inda suna shuka citta, yanzu su koma suna yin masara da dawa. So mun taimaka masu da iri da taki da duk wani abu da ake buƙata, kuma muka kawo malaman gona muka haɗa su da su, tunda ba abin da suka saba ba ne ba. Duk shekara ko wannan watanni 2-3 da suka wuce na karanta report ɗin, har yanzu muna bibiye da su muna kallo. Mun kuma da aka samu cutar albasa a jihohin Borno, Yobe, Sokoto da Kebbi, na wajen ma mun shiga kamar yadda muka yi na Kaduna, mun ba da tallafi.
Da shawara.
Kuma da inda muke ba da tallafi, ba wai muna ba da tallafi ba ne ba kawai ga manoma. Bayan mun ba da tallafi, sai kuma mu zauna da waɗancan 'yan bincike ƙwararru, sai mu ga ta ina me za mu, ta ina za mu shigo mu yi haɗaka a samu maganin wannan cuta. Alhamdulillah za muke yi, sai mun zauna mun yi tunani tukunna, mun kalli ta ina za a bi, ana sara ana kallon bakin gatari. A duk shekara muna da training da muka shirya ma ma'aikatanmu. A training na farko da muke ba duk wanda ya zo nan wajen, ko harkan kuɗi yake yi, ko harkan partnerships yake yi, ko auditor ne, ko menene, muna ba da training na mataki na farko na fahimtar harkokin noma. Kowa ya gane
Noma farko.
Noma farko, ba wai ka zama wani ƙwararren manomi ba, amma dai ka faɗan fahimci harkokin noma. Muna da ɗan ƙaramin partnership haɗaka da Lagos Business School da take ba da certificate wannan, su kuma matakin manyan mu, general managers mu da mene da duk suna wannan. Banda wannan, kowa kuma ana kallon fannin da yake ba inda yake, tunda muna da department guda biyar.
Guda biyar.
A yanzu haka. Muna da department na partnerships and investor relations, wanda shine ke da ƙudurin ya je ya magana partnership da inda za mu haɗaka da kuma inda aka sa kuɗi, inda aka abin nan, shine yake kula da wannan harkokin. Sai muna da technical department, wanda shine department ɗinmu na masana harkar noma. Sai muna da department na investment, kamar yadda nake in ka tuna mu Na zuba jari, na harkokin jari.
Zuba jari.
Shi kuma wannan jarin muna da fanni uku da muke amfani da shi. Akwai magana bashi, wato debt unit ɗinmu, akwai maganar jari, equity. Akwai wata masana'anta ta noma, ok, a bari mu zo mu sa don a haɓaka. Sai kuma akwai grant, inda muke ba da abu na tallafi. So ta wannan hanyoyi uku muke ɗan sa ɗan abin da Allah ya hore na taimakawa. To, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ita ce gwamnati ta farko da ta haɗa ga banki ga kuma asusu, ga Bank of Agriculture, ga National Agri Development Fund, wanda kowanne yana da yadda yake aiki. Shi banki shine wanda yake ba da bashi ga ɗimbin manoma. Shi kuma wannan asusun namu muna iya ba da bashi, amma dokar tamu bata ba mu, bata haramta mana ba da bashi directly, kai tsaye ga ma'aikaci.
Sai da tsakani.
Sai dai a bankuna su kawo mana, ok, akwai wanda suka nemi bashi hannunmu, ga abin da ake nema, ga abin da ake nema don a samu wannan kuɗin da Yawwa, mu kuma sai mu ba bankuna.
kuma sai kuma bankuna.
To, amma wajen ba da bankunan ma, wajen ma mu ba bankunan bashi, akwai 'yan matakai da muka sa. Akwai abubuwa da muke kallo.
Su muke so.
Yawwa, ka gani dai, ba wai ba da bashi dan bashi ba. A waccan abin nan na shekara 5, shimfiɗa da muka yi na abubuwan da muke son mu cimmawa cikin shekara 5, mun kalli a cikin harkokin noma, musamman a wannan yanayi da muke ciki wanda aka sa dokar ta ɓaci ga harkokin noma, wane kayan abinci ne ko kuma wane kayan noma ne ya kamata mu kawo gaba? Duk sauran namu ne, amma wanne ne priority, wanne ya kamata a girmama? So kaga sai muka ɗauki shinkafa da masara da rogo, da shinkafa, masara, rogo da wannan, sunan shi ya ɓace mani, wake, a gero bai ciki. Wake, shinkafa, rice, maize, cassava, soya bean and cowpea. Wato cowpea duk wake, kowane irin wake da ke da akwai. Wannan wake, yawwa, wake da jan wake da farin wake da dai wake gaba ɗaya. Saboda waɗannan guda biyar ɗin su ne wanda suka fi manoma a Najeriya, a wannan ƙasa tamu, in ka kalli wannan guda biyar. To, dawowa ga tambayar ka, cikin shekara ɗaya da rabin da muka fara bada bashi, duka basussukan da muka bada, mun bada ne ga gonaki ko kuma masana'antu da ke cikin wannan fannin, wannan crops ɗin guda biyar, priority crops ɗin namu. Muna kuma kallon to wani sabon mataki mai neman bashin nan ya kawo, musamman ga haɓaka noma, balle yield. Kullum abin da muke kallo, ta ya za mu ƙara yield, yield me zai fito daga gona. Wannan ya yi hekta 1 ya samu kaza, in wani zai hekta 1 ya samu abin da ya ruɓanya ma wannan, to shi za mu kalla. Muna kuma kallon innovation, wato wani sababbin, yawwa, zamani, wani sababbin matakai aka kawo. To akwai dai shimfiɗu da muka saka wanda investment management, wannan department ɗin namu da ne maka magana, sai sun kalla sai su ba da bashi. Kafin a fara ba da bashin, mun samu goyon baya sosai matuƙa daga Central Bank of Nigeria, babban bankin Nigeria. Wannan su suka taimaka mana muka yi abin da ake kira on lending agreement, wato yarjejeniya tsakaninmu da bankuna ta yadda za mu ba su kuɗi. So a wannan on lending agreement ɗin, yanzu haka muna da bankuna guda 19, wato manyan bankuna, commercial banks, da suka yi wannan. Muna kuma da microfinance bank, ƙananan bankuna na su ma wanda suka abin nan. A yanzu muna da guda huɗu ko biyar da suka yi, su ma sun sa hannu ga wannan yarjejeniya.
A shiga lunguna da
saƙo lunguna da saƙo na Najeriya a ga yadda za a yi abin nan. So fannin ba da bashi kenan. Muna kuma ba da tallafi iri-iri, musamman ga yanayi da ake ciki. Duk inda ka ji an yi maganar tallafi, wato akwai wani gibi da aka gani ko wani abin mai abin da aka Ko wata asara da ta taso.
asara.
So a wajen ba da tallafi muna da program da muka yi, muna kiran shi Farm Input Support Program. Wannan shi kuma yana kallon ta ya za mu tallafa, ta ya za mu ba da goyon baya ga harkokin abubuwan da ake sa manomi yake samawa. Shi ne yanzu wanda insha Allahu za mu ƙaddamar a Katsina nan da kwana 2. Shi wannan Farm Input Support Program, a wanda muke yanzu, karan da muke yanzu, ko kuma in ɗan koma baya, abin da muke kallo shi ga wannan program, muna kallon general environment, me ake ciki ga harkar noma, dangane da hawa-hawa kuɗin abinci, dangane da wani me ke da wahala, wani matsi aka shiga, me yake neman tallafi.
Sai ku kawo.
Sai mu kawo tallafi. A yanzu halin da ake ciki, babban kuka da manoma suke yi shine magana kuɗin taki. Kuɗin taki ya fi ƙarfin manomi. An shigo wani lokaci da kuɗin taki, balle in ka zo wurare irin namu arewa sosai, sai ka ga wai sai ka yi buhun masara uku sannan zai sai maka taki ɗaya. Ka ko ga wannan abu ne wanda ake abin nan. Gwamnatin tarayya na ta ƙoƙari, akwai manufofi daban-daban da aka fito. So a namu dai, in sauri ɗan kai ga wannan gabar, a yanzu haka mun tantance jihohi 25 da kuma birnin tarayya, wanda muka kira gwamnatocin jihohi suka zauna da mu, muka kira kuma All Farmers Association, wato ƙungiyar manoma na ƙasa. A kowace jiha sai muka kalli me aka fi shukawa a wannan jiha. So mun zaɓi abu uku Ga kowace jiha, wannan jihohi 25. Gwamnatin jiha sai ta ba mu mutum 2,000, su kuma ƙungiyoyin manoma suka ba mu mutum 3,000. So a kowace jiha 5,040. Mun fara daga jihar Niger, wato a North Central. Ba za mu iya samun halin mu je kowace jiha ba. So muna ƙaddamarwa ga wannan sassa na Najeriya guda shida da Abuja. So yanzu Allah ya ba mu dama mun ƙaddamar a jihar Niger, a North Central, mun ƙaddamar a Ekiti, a South West, mun yi national kuma na tarayya a nan Abuja, wanda mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, shi ya jagoranci wannan ƙaddamarwa na Abuja. Bai samu halin zuwa ba dai, amma ya turo a nan. Za mu je birnin Katsina mu ƙaddamar da yankin North West, za mu yi na South East a Imo, za mu yi na South South a Calabar, za mu kuma yi na North East a Borno. A cikin wannan sati mai zuwa insha Allah za mu ga wannan guda huɗu. A kowace jiha mun ɗauki, ko in ce an samu mutum 5,040 wanda kowa za a bashi buhun taki huɗu. Kowane manomi zai karɓi buhun taki huɗu. So in mun ƙaddamar yanzu a North West, jihohin North West da suke cikin wannan, tunda ba mu zagaye jiha 36 ba a wannan mataki na farko. So kaji abin da muke ciki
Duk mutum 5,400?
5,040.
Shi da 40, sai kun zaga shi da buhu huɗu na taki.
Kowa sai ya karɓi buhu.
Wannan ba bashi ba ne ba?
Wannan ba bashi ba ne ba, wannan tallafi ne, saboda matsi da aka gani, saboda damuwa da shi shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu, yake da ƙaramin manomi da ke ƙasar nan. Yadda muka tsara abin, mun san cewa mu ma'aikata ce ta gwamnatin tarayya, ba gonaki gare mu ba, ba manoma gare mu ba. Shi sa muka koma muka wannan haɗaka da jihohi na ƙasa. Su ke da abin nan na manoma, suke da nauyin kulawa da gonaki da manoma. Muka yi haɗaka da su kuma muka kawo ƙungiyar manoma. So mu abin da muka yanzu, duk jihar da suka ba mu wannan mutum 5,040, ana ba da number wayar shi, ana ba da local government, hukumar da yake, ana ba da unguwanni.
A tantance.
A dai tantance, ana ba da NIN number. Muna da technology partner wanda shi kuma harkar kimiyyar tantancewa yake, wanda shi muka ɗauko muka ba shi wannan aiki. So sai a tantance, a tabbata dai cewa wannan mutane ne masu na gaskiya ne, masu rai ne, kuma suna yawa, suna kuma wannan noma, dan kada a samu duplication ko a sa sunan mutum sau biyu ko wani abu haka.
Eh, mun kusa zuwa.
Eh, yana da su, muna da shi sosai. Mun yi su ma mun yi haɗaka da su. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu cimmawa shine wato kuɗi na gwamnati, a irin namu tunanin, a wannan hali da ake ciki, ba zai ishi ya kai noma ga inda take ba, inda ya kamata su je ba a ƙasar nan. Amma inda za mu samu hannayen jari, mutane masu kuɗi, a kamfanoni masu kuɗi, private capital, ka shigo harkar noma. So muna abin da muke kira first loss activity, ko ana son a yi wani ɗan bincike ta ya za a yi a gyara kaza don a samu wannan jari ya shigo, ta ya za a yi wannan. So mun yi wannan da su. Na farko ma da muka yi, mun yi ne da ita wannan madatsar ruwa da ke ta Sokoto Rima, a nan dam ɗin Sabke. Muka yi wani study mu ga ta ya za a haɓaka abin nan na Sabke. So yanzu haka ina ganin mun yi guda uku ko huɗu, kuma muna kan mu ƙara next step insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman domin aikace-aikace da kuma ci gaban da aka samu tare da shi babban sakatare na wannan asusu na bunƙasa harkokin noma na tarayyar Najeriya.